Ji cewa sabbin alƙaluma na ci gaba da fitowa akan adadin mutanen da suka mutu sanadiyar fashewar tanka. Majalisar Dokokin Najeriya za ta fitar da hasashen yanayin shekarar 2025 a cikin watan gobe. A ƙasashen ƙetare, za a ji cewa an rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban ƙasar Amurka na bakwai. Tuma sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammacin wannan rana, tare da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. A kuma cikin labaran ƙasa da ƙetare na wannan rana ta Litinin 20 ga watan Rajab shekara 1440, tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da take kasancewa da 20 ga watan Janairu na shekara 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi. Da suka mutu a sakamakon mummunan fashewar tanka da ta afku a tun garin Dikko da ke karamar hukumar da ke can jihar Neja sun kai 98, yayin da mutane 69 suka jikata zuwa ƙarfe 12 na ta Litinin. Hakan ya fito ne daga bakin darakta janar na hukumar ba da agajin gaggawa a can jihar ta Neja, Abdullahi Baba Ara, wanda ya bayar da ƙarin haske dangane da ibtila'in. Fashewar dai ta yi sanadiyar kona shaguna guda 20 ga baki ɗayansu, wanda ya jawo gagarumar asara ga masu kasuwanci a wurin. A cikin wata sanarwa dai da aka fitar, an tabbatar da cewa Baba Aran ya ce ana ci gaba da ayyukan ceto, inda jami'an agajin gaggawa suke ci gaba da bakin ƙoƙarin su wajen ganin an gano waɗanda suka jikata tare da ba su isasshen kulawar lafiya da ta kamata. To nan kuwa, iyayen mutanen da suka mutu a lokacin zanga-zangar neman kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari a Najeriya da aka gudanar a watan Agustan shekarar 2024 da ta gabata suna neman a yi adalci, inda suka buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu akan ya ƙaddamar da bincike dangane da kashe-kashen da ake zargin an aikata. A wani taron manema labarai yau a Kano dai, shugaban ƙungiyar iyayen yara da ake zargin an kashe su a lokacin zanga-zangar, Yahaya Ibrahim, ya bayyana rashin jin daɗin su akan yadda jami'an tsaro suke musanta kashe-kashen da ake zargin an yi, duk da irin rahotanni da ke bayyana cewa akwai ƙananan yara a ciki waɗanda ba su ji ba su gani ba a lokacin zanga-zangar. Da yake magana a madadin iyayen daga jihohin Kano da Jigawa da Borno da sauran sassa daban-daban na ƙasar nan, Ibrahim ya yi kira ga hukumomin tsaro a Najeriya da su amince da abin da ake zargin an aikata, su kuma biya iyalan waɗanda al'amuran ya shafa diya, tare da tabbatar da ganin na hukunta waɗanda suka aikata laifin. Haka zalika, iyayen sun jaddada cewar dai matakin da gwamnati za ta ɗauka zai ƙara tabbatar da ganin cewar ya haifar da aminci a tsakaninta da jama'ar Najeriya.
Muna son gwamnati ta shigo ta yi mana adalci, ta duba mu iyaye, ta biya mana haƙoƙin 'ya'yanmu ba da nufin abin da take faɗi ba. Kowa yana da wannan ciwo da shi yake kwana da shi yake tashi. Duk abin da yake nema ya zo ya faɗa, mu ba da shaida ya tabbatar. Muna so mai girma shugaban ƙasa ka duba al'amarin nan, a hukunta mana waɗannan mutane domin gudun gobe kar su ƙara irin wannan. Kuma ka dube mu ka biya mana diya ta haƙoƙin 'ya'yanmu.
To su ko gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya CNG sun buƙaci 'yan majalisar dokoki akan su yi abin da ya dace na kare muradin 'yan ƙasa da makomarsu. Babban jami'in ƙungiyar na ƙasa, Komar Jamila Aliyu Ciranci, shine wannan kira a wani gangamin ƙungiyoyin mata dangane da ƙudurorin sake dokar haraji a Najeriya wanda aka gudanar da gangamin a Kano. Ciranci ya bayyana cewa kashi 90 na 'yan Najeriya na cikin halin kaka na kayi saboda manufofi da tsare-tsaren tattalin arziki, yayin da mutane ke cikin duhu akan ƙudurorin sauya dokokin harajin a Najeriya.
Al'amura ba sa tafiya inda ya kamata su tafi. Yan Najeriya suna shan wahala. Tattalin arzikin Najeriya ya lalace, tattalin arzikin al'umma ya lalace. Ba wani abin da ke aiki irin yadda al'umma suke sanya aiki. Kayan abinci sun yi tsada, makarantu sun yi tsada, transportation ya yi tsada. Babu inda yan Najeriya suke samun sauƙi. Kuma dukkan waɗannan abubuwan suna faruwa ne sakamakon wasu policies da ita wannan gwamnatin take kaddama suwa. Lokaci yayi da ya kamata matan su farka, su gane cewa su yi su yaƙi wannan talaucin tun yanzu, kamin a kai lokacin da ba su yaƙa talaucin. Ko dai su yaƙi talaucin ne yanzu, ko kuma shi talaucin yaƙe su nan gaba.
Wakilin Bashir.
Faruk Durumin ya rawaito cewa taron gangamin ƙungiyoyin mata na arewacin Najeriya ya samu halartar masu ruwa da tsaki da suka haɗar da masu sarautar gargajiya da malaman addini da 'yan kwadago da dai sauransu. Gwamnatin tarayya ta yaba da aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Gwamnatin ta Najeriya ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan Kimbi Ebenefa ya sanya wa hannu a yau. Gwamnatin ta tarayya ta bayyana ƙwarin gwiwar ta na bayyana cewa matakin zai kawo ƙarshen wahalhalu da fararen hula ke ciki a can zirin Gaza. Idan har za a iya tunawa dai, yarjejeniyar da aka cimma bayan shafe watanni 15 ana gwabzawa ta kuma bayar da taimako ga iyalai na mutanen Isra'ila da aka yi garkuwa da su a Gaza da Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen yari na Isra'ila. Najeriya dai ta amince da muhimmancin yarjejeniyar wajen ba da damar isar da muhimman kayayyakin agaji, musamman ma ga waɗanda suke cikin halin kakanakayi a can Gaza. An kashe mutum ɗaya tare da ƙona gidaje a sakamakon rikicin kabilanci da ya barke tsakanin al'ummar Ndiazo da kuma al'ummar Okumo a can karamar hukumar Iko a can jihar Ebonyi. Al'amarin ya faru ne a ƙarshen mako, kamar yadda aka tabbatar a cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Litinin ta hannun mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar ta Ebonyi, Joshua Kwanda, wanda ya tabbatar manema labarai cewa waɗansu matasa guda biyu daga cikin al'ummomin sun fara faɗa ne a lokacin da suka yi wata cacar baka, daga bisani kuma aka yi zargin an yi amfani da wuka wajen yin wata rigima, kuma aka tabbatar da mutuwar mutum ɗaya daga cikinsu a asibiti. Ukandu ya kara da cewa da al'amarin ya haifar da jikkata mutane da dama bayan da waɗansu da ake zargin sun kai harin ramuwar gayya. Kazalika ya kara da cewar 'yan sanda sun haɗa kai tare da daƙile al'amarin, kuma yanzu haka an samar da kwanciyar hankali ta dawo yankin bayan da aka kama waɗansu mutane da ake zargi da cikawa mutum wuƙa. Ita ko ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA ta bayyana cewa Joshua Ikechukwu, wanda ake zargi ya kashe jami'in hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC, ba likita ba ne. Idan har ba a manta ba, a ranar Lahadin da ta gabata hukumar EFCC ta bayyana cewa da Ikechukwu ya kashe Aminu Salisu, mataimakin speta a jihar Anambra, yayin wani sumame da aka kaddamar, wato yayin wani wato samame kenan da aka kaddamar. Wasu rahotanni sun bayyana cewa ake cikin a matsayin likita ne wanda aka bayyana cewa ya yi aiki a asibitin koyarwa na jami'ar nan da Zukwe. Sai dai kuma wata sanarwa da aka fitar yau ɗin nan dai, Bile Ifeanyi, sakataren ƙungiyar ta NMA a jihar Anambra, ya bayyana cewa an yi kuskure wajen gabatar da yake ciko a matsayin likita saboda yadda yake mu'amala da kayan aiki na likitoci. Yana mai bayyana cewa ya bai wata takarda ba to ba shi da wata takarda ta shaidar aikin likitanci. Hukumar EFCC ta sanar da cewa za ta gudanar da wani gwanjo na motoci guda 891 da aka ƙwace daga hannun mutane daban-daban a sakamakon bincike da kuma hukunci da aka samu na shari'a. Wata sanarwa dai da hukumar ta EFCC ta wallafa shafin ta na sada zumunta a yau ta bayyana cewa an ƙwace motocin ne daidai da dokar EFCC ta 2007 da kuma wata dokar ta 2022. Ana kuma sa ran za a gudanar da gwanjon ne daga ranar 20 yau kenan zuwa 27 ga watan Janairu na shekarar 2025 da muke ciki, kuma za a yi gwanjon ta hanyar amfani da wato kafar intanet. Anan ma dai hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta bayyana cewar ta gurfanar da Ahmad Karu, tsohon manajan darakta na hukumar kula da kadarori ta Najeriya AMCON, a gaban kotu bisa zarge-zarge da suka danganci badakala. Cikin wata sanarwa dai da hukumar ta fitar a yau ta bayyana cewar an gurfanar da Kuru ne a tare da wani mai tare da Roy Ogobdu da manajan darakta na wato da kuma wani mai suna Kamilu Omokide da banki da waɗansu bankuna har ma da Super Bravo Limited a gaban mai shari'a Mojisola Dada na kotun laifuka na musamman da ke can Ikeja a jihar Lagos. Waɗanda ake tuhumar dai sun ƙi amsa laifuka guda shida da ake tuhumar su da suka shafi badakala kadarori. Shari'a dai ta samo asali ne daga karar da Femi Falana, babban lauyan Najeriya, ya shigar a madadin Johnson Oromi, wanda ya kafa kamfanin Arik Air da masu hannun jari a kamfanin.
Mai shari'a Inyang Okoro na babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar da matatar mai fetur ta Dangote da kuma PZE suka shigar a kan buƙatar dakatar da ba da lasisin shigo da mai ga waɗansu kamfanonin mai a Najeriya. Ba a ci gaba da sauraron wannan batu ba a yau ɗin a sakamakon jinkiri da matatar man ta Dangote ta yi na kammala yin waɗansu gyare-gyare a cikin kunshin waɗanda ake tuhuma na asali. Matatar Dangoten dai ta kai karar hukumar kula da man fetur da kuma kamfanin NNPC Limited a matsayin waɗanda ake tuhuma na ɗaya da na biyu. Matatar man ta roƙi kotun da ta soke lasisi na shigo da mai da hukumar ta baiwa kamfanin NNPC Limited da sauran kamfanoni guda biyar domin shigo da tataccen man fetur zuwa cikin Najeriya. An yi kira ga 'yan Najeriya akan kada su firgita a sakamakon ƙarin farashin man fetur. Shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ta ƙasa, Abubakar Shatima, shi ya bayyana hakan a wani taro da aka gudanar a birnin Ibadan na jihar Oyo. Shatima ya bayyana cewa 'ya'yan ƙungiyar za su ci gaba da yi wa talakawa hidima yadda ya kamata tare da sayar da man fetur a kan farashi mafi karanci ga 'yan Najeriya. Ya ƙara da cewar wahalhalu da 'yan Najeriya ke ciki dangane da matsalar man fetur yana tabbatar da cewar ƙungiyar za ta hukuma ɗauki waɗansu matakai da suka kamata da za su magance matsalolin. Wata babbar kotu tarayya da ke zamanta a Abuja ta ƙi amincewa da hurumin sauraron karar da shugabannin ƙananan hukumomi 18 da aka dakatar a jihar Edo suka shigar. Mai shari'a Emeka White ya ɗage ci gaba da sauraron karar zuwa ranar Litinin 20 ga wata na Janairu na 2025, yau kenan, domin sauraron karar da shugabannin da aka dakatar suka shigar. A lokacin da al'amarin aka gabatar da shi a zaman kotun na yau nan da mai shari'a White ya sanar da lauyoyin daga ɓangarorin da ya sanar da lauyoyi kenan na ɓangarorin cewar an mayar da fayil ɗin ƙarar zuwa babbar kotun tarayya da ke zamanta a Benin. Ya kuma bayyana cewa abin da ake nufi da mika wato fayil ɗin shine babbar kotun tarayya ta Abuja ba ta da hurumi na sauraron shari'a, tun da dai ɓangarorin guda biyu wato dukkaninsu suna jihar Edo ne, kuma babban abin da ya shafi karar shine fasarar dokoki na ƙananan hukumomi a can jihar ta Edo. Shi kuwa ministan babban birnin tarayya Abuja ya samu ya bayyana cewa ba za a iya warware rikici da ke tsakaninsa da Siminalayi Fubara, gwamnan jihar Rivers ba. Wike ɗin dai da Fubara suna takun saƙa ne akan yadda ake tafiyar da harkokin siyasa a jihar ta Rivers, duk da yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla a fadar shugaban ƙasa ta ranar 18 ga watan Disamba na shekarar 2023. Da yake magana yayin tattaunawa da manema labarai a ranar Lahadi, Wike ya zargi Fubara da magoya bayansa da kin aiwatar da umarnin shugaban kasa. Ministan babban birnin tarayya Abuja ya kuma zargi Fubara da rashin cika dukkanin haƙƙinsa a matsayinsa na gwamnan jiha. To wani labarin kwa, ministan babban birnin tarayya Abuja ya samu ya bayyana cewa Najeriya ba ta da ƙarfi na aiwatar da tsarin 'yan sandan jihohi a ƙasar nan. Samar da 'yan sandan jihohin dai a shekaru da suka gabata ya ɗauki tsawon lokaci ana tattaunawa, inda gwamnoni da kuma gwamnatoci da dama ke ba da shawarar aiwatar da wannan tsari domin inganta tsaro a yankunan su. A shekarar da ta gabata dai gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana cewa dai wato su dukkanin gwamnatocin jihohin ƙasar 36 sun miƙa rahotonsu na goyon bayan kafa rundunar 'yan sandan jihohin a Najeriya, wanda hakan zai kasance wani muhimmin mataki na inganta tsaro a faɗin ƙasar nan. Da yake magana yayin wata tattaunawa da manema labarai a ranar Lahadi, Wike ya bayyana cewa Najeriya ba za ta iya aiwatar da matakin a yanzu ba. Majalisar Dokoki ta ƙasa za ta amince da ƙudurin sake fasalin haraji mai cike da cece kuce a cikin zango na farko na 2025. An ba da wannan tabbaci ne ga shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin haraji Taiwo Oyedele da yake magana a ƙarshen mako dai a wani taro da aka shirya domin ci gaban ƙasa. Oyedelen dai ya kuma bayyana cewa za a fara aiwatar da ƙudurin wato sake dokar harajin a watan Yuli na shekarar da muke ciki. Ana sa ran majalisar za ta ci gaba da tattaunawa akan ƙudurorin bayan da aka dakatar da ayyukan batun tattauna ƙudurorin dokar tun a shekarar da ta gabata.
Ma'aikatar harkokin mata da ci gaban jama'a ta yi kakkausar suka kan yadda ake samun karuwar cin zarafin mata da ƙananan yara da kuma marasa galihu a faɗin Najeriya. Cikin wata sanarwa da aka fitar a yammacin wannan rana, ministar mata ta Najeriya Hajiya Iman Suleiman Ibrahim ta yi ƙarin haske akan batutuwan da suka shafi cin zarafi da fatocin yara da kuma yin amfani da kafofin yanar gizo domin musgunawa da kuma cin zarafin mata. Yayin da take bayyana ƙudurinta na kawo ƙarshen cin zarafin mata, Suleiman Ibrahim Iman ta sanar da ɗaukar matakan wato da suka kamata don ganin cewar an yi gaggawa don ƙarfafa kariya ta hanyar wato sake fasalin wasu dokoki da aiwatar da tsauraran hukunci ga masu aikata laifuka da inganta haɗin kan shari'a da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki. Haka zalika, Iman Suleiman Ibrahim ta ƙara da cewa ma'aikatar za ta aiwatar da waɗansu manufofi na kare zamantakewar jama'a na ƙasa tare da fitar da hanyoyi da za su kare ƙananan yara da suka haɗar da taimako da samar da cibiyoyin magance rikice-rikice da waɗansu tsare-tsare na wayar da kan jama'a. To shan labaran ƙasa da ƙetare ne dai daga nan mita 93.1 a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Donald Trump ya sha rantsuwar kama aiki a wannan rana. Yanzu haka dai ya zama shugaban Amurka na 47. Donald Trump din dai ya fara jawabinsa a matsayin shugaban ƙasar Amurka yayin jawabin dai ga da ya gudanar a gaban takwarorinsa shugabannin ƙasar da sauran waɗanda suka halarci taron da tsofaffin shugaban ƙasa, ciki har da Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasar Joe Biden. Sabon wato sabon jawabin da ya gabatar da ya bayyana cewa zai fara aiki ne daga yau a wasu matakai da ya ɗauka, kuma da yau ƙasar za ta fara samun ci gaba kuma za a mutunta ta a duniya. A cewar Donald Trump, ya bayyana cewa zai rattaba hannu akan wani umarni na zartaswa wanda zai ayyana dokar ta ɓaci akan iyakar Amurka da Mexico. Nan dai wato nan da nan dai za a dakatar da dukkanin wani shige da fice ba bisa ka'ida ba a ƙasar ta Amurka. Ya kuma ƙara da cewar gwamnatinsa za ta fara aikin da ta sanya a gabana ta sakiyar miliyoyin mutane, wanda ya bayyana cewa masu aikata laifuka ne zuwa inda suka fito. Yayi magana game da wato wasu ayyuka da yake shirin aiwatarwa, ciki har da maido da abin da yake kira wato wannan wato har da abin da yake kira kenan wani yankin Mexico da aka tura ƙarin sojoji da ma'aikata kenan zuwa kan iyaka don tabbatar da tsaro na kan iyakokin. Taron kuwa, wata kotun Iran ta yanke hukuncin kisa kan fitaccen mawaƙin nan mai suna Amir Hussein, wanda aka fi sani da Tatalo, bayan da aka sami shi da laifin yin wato sabo, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka rawaito a ranar Lahadi. Jaridar Promise ta rawaito ta yanar gizo ta rawaito kotun ƙolin ta amince da mai gabatar da kara na zan wato da ya gabatar da waɗansu bayanai a kan wanda ake zargin, daga nan kuma aka tabbatar da ta ƙeyarsa zuwa gidan gyaran.